Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon, barkanmu da kasancewa da mu a daidai wannan lokaci. A ci gaba da kawo muku shirin mai suna Waiwaye Adon Tafiya, shiri ne da yake tattaunawa da iyayenmu da kuma kakanninmu da kuma matasa kan yadda suka faro harkar musulunci ƙarƙashin jagorancin Sheikh Ibrahim Yakubu El-Zakzaky. A ci gaba da wannan shirin, a yau ma muna tare da babbar baƙuwarmu. To malama, za mu so mu ji taƙaitaccen tarihin rayuwarki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni dai sunana Fatima Ahmad, amma an fi sani na da Mama Inna. Yawwa. An haife ni a cikin garin Azare shekaru wajen 56 da suka gabata. Yawwa, na tashi a Azare, a nan aka haife ni amma cikin gidan nan. Kuma na yi primary school a Nasarawa West, wanda yanzu ita ce Umar Faruk. Sannan na yi WTC Azare, lokacin mu ne last set na grade 3, lokacin ana koyar da, ana ɗan training ɗin malamai wanda za su zo su koyar wa primary school. To sai na kasance ina cikin wannan, amma mu ne last set aka kai mu WTC Azare. Na shekara 3 muka dawo, na zo ni kuma dai aka ba mu aiki. Daman burin su kenan dai idan aka fito a samu aiki haka a koyarwa mutane. To na yi koyarwa a bayan kuma a 1980 sai aka mun aure. To daga bayan auren shine sai kuma na koma na yi grade 2 ɗina. A 87 na gama grade 2. Shine sai na koma daga baya nan ina koyarwa, sai na tafi kuma COE. Na je na yi NCE ɗina da na gama a 1993. To, shikenan, iyakacin.
To malama, ita wannan harka ta musulunci wacce Sheikh Ibrahim Yakubu El-Zakzaky yake jagoranta, ta yaya kika faro ta har kika kawo wannan lokacin?
To alhamdulillah, kasantuwa ta dama ni nake bin Malam Nura Ahmad a gidan nan. To kuma mun kasance irin ni dai duk abin da yake so tunda muka tashi, abin da yake so ni ina so. Kusan haka tare muka tashi. So kafin bikinmu haka ya tafi, ya je yana Bakas, ya je ina jin IJMB. To bayan ya dawo irin lokacin bikinmu sai muka ji yana ta irin wa'azi, yana ta wa'azi ɗin nan. Ashe lokacin ma shi ya riga da ya fara harkar gwagwarmaya. Har wata ƙawata bana mantawa tana cewa, "Ni fa kana kai, ina ta jin tsoro ko dai mutuwa za ka yi ne yadda kake wa'azi." To shikenan sai daga baya sai muka ji kawai sai ana ce masa Ayatullah, Ayatullah. To shikenan ban farkon gwagwarmaya dai ni dai gaskiya ta gurinsa na fahimta. Wata rana muna zaune haka, na zo lokacin ina grade 2 ɗin nawa, ina ga lokacin da su Malam Hafizahullah suka fara zuwa Azare. Ina ga a wajen, ina ga dai tsakanin 86, 87, 86 ne ina ga, ko 85, 86 dai suka zo garin nan. To shikenan sai Malam Nura ya ce min za a yi taron 'yan uwa musulmi a nan College of Education, amma nan staff school. Sai na ce masa to zan je ni. Shikenan sai na tafi. To muka je lokacin ma ba wani batun hijabi ba komai. Muka je sai na ga ya irin an gayyato 'yan makarantu haka, 'yan makaranta lokacin da yake yana koyarwa a college. A An dai gayyato dai wa'innan 'yan makaranta haka. To da waɗansu masu aure da wasu ma marasa aure haka. Lokacin sai aka katange. To ranan ne na fara ganin su Malam Hafizahullah. Aka yi wuni a lokacin ma kawai 'yan gari an gaggayyato, akwai kuma waɗanda suka fahimci harka sai suka zo. To ni dai na halarci gurin. Lokacin shi Malam Nura ko aure bai yi ba. Na je ni, su malam suka mana wa'azi, aka tashi aka ce za a dawo da la'asar. To shikenan sai muka koma da la'asar. Sai su malam suka ce suna so su gana da sistoci. To ina ɗaya daga ciki, ina ga mu biyar, su malam suka zo suka zauna a tsakiya haka, muka zo muka ɗan kewaye. A nan muka fara ganin su malam. Allah ya ƙara musu lafiya.
Ilahi.
To shine daga nan dai ni dai na fara fahimtar harka. Duk da cewa lokacin ma ina da aure na, kuma shi mijin ba wai ɗan harka ba ne, amma idan aka zo lokacin ma bayan Malam Nura sun yi aure, ya zo ana zuwa ta'alim da me da haka dai muna zuwa. Har ma daga ƙarshe wajen 93 shikenan sai akwai fudiya, an buɗe fudiya a nan kusan unguwarmu. Farkon fudiya ta 'yan makaranta na 'yan nursery. To kuma akwai kuma ta matan aure ma fudiya ɗin. To ni har na yanki fom, har ma lokacin bana manta mai gidan nawa ya yi amarya, har na ce to a yanka mana tare da ita, da daddare ake zuwa za mu dinga zuwa. Shi kuma akwai lokacin yaro na, su ne suka fara shiga nursery a nan a fudiya ɗin. So kin gani shi lokacin ma ba ɗan gwagwarmaya ba ne, amma dai ba ya ƙyamatar ita harka. Har ma yakan zo ya ce mun irin in an ji wani abu su malam sun zo sai ya ce, kin ji su malaminku ya ce kaza kaza. In ce eh. To ni dai lokacin dai ba ni da damar dai in fita dai harka 100%, amma kuma dai gaskiya duk abin da ake yi ina zuwa. Har Allah ta'ala ya masa rasuwa a 94. To shikenan daga nan kuma sai na fara harka kuma gadan-gadan. Sai na daman da ya rasu sai na koma gidan shi Malam Nura na zauna da shi wannan yaron da yake ya shiga fudiya ɗin. To kin ji dai sanadiyar shiga ta harka kenan. Tun lokacin da su malam suka zo farkon shigowarsa Azare, ni a farkon ganin sa kenan. Lokacin ma da aure na amma ba ɗan harka ba. Kuma duk abin da aka yi akwai bana manta wata ran ma tare da su malam suka zo nan Markas, lokacin duk ba a haife ku ba. To mun je mu. In dai aka ce abu na su malam ne, in dai za a yi, to ni ina halarta. Har kuma Allah ya sa bayan rasuwar shi mai gidan nawa na ce miki shine sai na koma kuma harka gaba ɗaya.
To malama, wace iriyar waƙi'a kika fuskanta a ita kanta gwagwarmaya ta ɓangaren?
To kamar yadda na faɗa dai, da na komo ina yin harkar kasantuwa a gurin shi Malam Nura nake, duk abin da za a yi muna bi. In muka zo cikin gida haka za ka ga dai ana ɗan suka da yake ana ba za a rasa suka su haka ba. Amma bana taɓa mantawa wata ran mahaifinmu ya kira ni yake cewa har a soron ƙofar gida ya ce, to ni dai gaskiya ba zan hana ku wannan addinin da kuke yi. Ya ce saboda Allah kaɗai shi ne ya san hanyar siratal mustaqim, ni ban sani ba. Saboda haka ni ba zan hana ku ba. Duk da sukar da ake kawo mana, mu dai gaskiya bai taɓa cewa don me yasa kike yi ba kaza bai yi ba. Yadda Malam Nura yake kasantuwar shi kowa ya riga da ya karɓe shi, mutum ne tsayayye a cikin gidanmu da sauransu. Kuma duk wani abin da ya tashi na addini za a ce Malam Nura. Daga baya in abu ya shafi mace za a ce ma inna. To haka muka gaskiya ban fuskanci wani matsala dai dangane da cikin gidanmu ba. Amma kuma a Shi kuma harkar gwagwarmaya bana mantawa, wata rana mun aka ce wata waƙi'a da aka yi a Zaria, to sai aka ce za a tafi Kaduna za a je a yi muzahara. Sai aka ce ba za a tafi da masu aure, ai ba za a tafi da masu ciki ba, ba za a tafi da masu goyo ba. Sai muka ba da sunan mu, mu za mu tafi da ni da akwai Malama Fatima Jibrin da wata, mu uku dai, mu huɗu muka ce za mu je. Aka karɓi sunan mu. Ita Malama Habiba da ta ga cewa an ce da goyo ba za a tafi ba, sai ta ce ita zai gaskiya sai ta tafi. So ta tafi ma tun da la'asar, mu kuma muka ce ai mu tun da za a tafi da mu ba wani matsala. Da aka zo fa za a tafi da daddaren nan, sai kawai aka tada a'a kar a tafi da mata, kar a tafi da mata. Sai kawai aka rinjaya ba za a tafi da mu ba. Sai muka ce to shikenan, tunda ba a tafi da mu ba, tunda da kuɗin mu a mota ai hannun mu, to za mu je mu shiga motar kasuwa. Bana manta a ranar dai a tasha muka yi sallar asuba. Muka yi muka kama hanya muka tafi Zaria. Mun isa Zaria, muna isa gidan marigayi Malam Alhaji Abdulhamid. To kawai sai muka ga ana ta tafowa, ana ta tafowa, mun ga waƴansu 'yan birazin Azare. Sai muka ce yaya, sai aka ce ai an ce kar a fita, ai kar a ma zauna a gidan, maza a tafi Kaduna za a tafi. Kawai muka kama hanya muka shiga. Muna shiga Kaduna sai ana ta cewa ai lokacin gari ya hargutse, maza a tafi, a koma, a koma, a bar gari. Lokacin muna ga jirgi yana ta yawo, ashe ana ta bin kan 'yan uwa. Gaskiya dai muka samu muka taho Zaria. Muna tahowa Zaria aka ce maza a tafi. Muka kama hanya muka taho, muka zo mu tasha da ƙafa muka taho tasha, bana mantawa. Da waƴansu birazin Azare mun gansu. Muka zo muka samu da ƙyar ma aka samu wani direban da ya yadda ya ɗauko mu. Har yana cewa to gaskiya da waƴansu suna cewa gashi nan da yake a lokacin ana ta cewa wai za a in aka gan mu a checkpoint za a kama da sauransu. Sai aka ce a'a. Shi sai yake cewa idan aka direban yake cewa idan fa an tsaya kowa ya ce duk tare muke, kar wani ya ware kansa ya ce shi daban. To Allah ma bai sa an tsaida mu ba. Har muka iso Kano. Muka iso Kano dai gaskiya kuma kuɗin mota ya ƙare. To da yake muna tare da dai 'yan uwa birazu, kenan da ƙyar dai haka aka samu wata dab. Muka hawo dab, bana manta daga Kano zuwa Azare. Mun iso Azare nan sai ya zama na dare ma yayi. A nan dai aka sauke mu. So ni dai wannan dai kawai zan ce iyakacin wannan kenan, amma bana mantawa da yake Allah ta'ala ya sa muna cikin muna Allah ya sa muka samu muna zuwa daura wanda su malam su suke koyarwa. Wataran muna Fudiya Islamic Center muna karatu da su malam da la'asar, sai kawai muka ji bindiga ana ta harbi, ana ta harbi. Amma su malam ba su daina karatu ba. Amma kafin ka ce mai gaskiya, 'yan uwa daga cikin gari ashe duk an ji, sai aka taho. Sai aka taho. Aka taho bayan an tashi su malam suka ce mu ci gaba da addu'a, muna nan a center, ba su daina harbi ba. 'Yan uwa aka samu har aka yi malam su malam suka koma gida, sai aka kawo dai 'yan uwa da za su ɗan daɗa kwana a gurin. To daga safe da safe sai kawai sai aka ce su malam sun ce za mu koma Husainiya. So ina nan da ni aka fara komawa Husainiya, aka bubbuga wani ɗaki haka muka koma Daura nan karatu a can. To kin ji wannan ne ma zan ce dai an yi ɗan haka da ni. Amma dai sai kuma wannan babbar waƙi'a ita kuma gaskiya muna cikin Azare. Abu dai ya kai abin da ya kai. Da ban ma fata Allah ya maimaita mana wannan, wa iyazu billahi. An shiga firgici sosai. An shiga firgici ƙwarai da gaske.
Yadda a lokacin sai da na gamu da wani irin ajiyar zuciya. Haka kawai tsabar damuwa sai ka ji mutum yana cikin yana sai kawai in ji na yi ajiyar zuciya. To Allah ya ƙara wa su malam lafiya. Ni gaskiya ba a taɓa kuma dai wata waƙi'a ina cikin wurin ba sai dai wannan da na ce miki na je ina center shine.
Wane jan hankali zaki ma 'yan uwa matasa, musamman ma sisters masu ƙananun shekaru da suke tasowa yanzu?
To, jan hankalin da zan musu shine ya kamata komi mutum zai yi ya dubi Allah, ya dubi Annabi. Ya kamata a bi koyarwar su Malam Hafizahullah 100%. Yaranmu matasa yanzu wani abu ya shigo cikinsu na wayewa, wanda kuma duk wayewar da ba ta addini ba aikin banza ce. Yauwa, saboda haka kirana ga yaranmu matasa shine su duba baya su ga me iyayensu suka yi. Su lokacin iyayensu sun yi duk ana cewa su malam sun faɗi abu, to zahirin gaskiya za ka ga suna ƙoƙarin aikatawa. Amma yanzu za ka gani wannan yana ra'ayinsa daban, wannan ya ce kaza, wannan duk kamar da yake daman jahiliya tana ƙoƙarin tana ɗan shiga ciki tana ɓata mana lamari. To shine, amma idan aka samu aka tsaya kai da fata, aka dubi Allah, aka dubi karantarwar da su malam suke yi, abin da suka ce a yi shi za a yi. Idan kuma su malam suka ce wannan abu ba shi da aka karantar da shi ba shi da kyau, to lallai kuma a daina. Sannan su matasa su tashi su nemi ilimi. A yanzu zahirin gaskiya neman ilimi wajibi ne, dama wajibi ne. To su malam kuma gaskiya suna karantar da mu kan cewa a nemi ilimin nan na zamani. Ilimi ya zama wajibi saboda shine sanin rayuwa. So za ki ga yara sun gama secondary school sun zauna babu abin yi. Sai su yi ƙarya da cewa wai su gwagwarmaya suke yi da sauransu. Gwagwarmaya babu neman yadda za ka tafiyar da rayuwarka, ai ba ka yi kamar ina ga kamar ka yi saddu a addini ma in kana irin wannan. So su malam ba su hana neman ilimi ba, ba su hana neman halal ba. Bilhassali ma su malam sukan ce, su malama suna mana magana cewa ya kamata mutum ya samu abin da zai tsaya da ƙafafunsa. Shi kuma karatun nan, alhamdulillah in ka zauna ka yi shi, zai taimake ka, zai taimake ka a harkarka ta duniya kuma har ta lahira. Gwagwarmayar kanta idan baka da ilimi yanzu kamar a baya kake. So ya kamata a tashi a nemi ilimi, shine babba, kuma a yi aiki da shi. Sannan kuma a kasance ana bin na gaba. Abin da iyaye suka ɗan jawo muku hankali, ya kamata ku dawo kuna tuna abin da suke faɗa muku. To shine 'yar gajeruwa da zan bayar shawara.
Malama, tashar UG Channel TV na jinjina a gare ki bisa ba mu lokacinki da kika yi. Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
Ajibi ya ilahi.